Barkamu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Maccido Maradun, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai tafi ƙasar Senegal jin kaɗan bayan ya sauya ministocinsa ya kuma rantsar da sababbi. Tafiyar tasa na zuwa ne ƙasa da awanni 24 bayan harin da aka kai a gidan yarin Kuje a Abuja da kuma kan ayarin motocinsa a mahaifarsa ta Daura ta jihar Katsina. A jihar ce kuma 'yan bindiga suka kai wani harin kwanton ɓauna inda suka kashe wani ɗan sanda mai muƙamin mataimakin kwamishina. Ministan Tsaro Bashir Magashi ya ce ɗaukacin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun tsere bayan harin da aka kai a gidan yarin Kuje inda ake tsare da su. Magashi ya ce akalla fursunoni 600 ne suka tsere bayan harin da wasu mayaka suka kai kusan su 300 da ake zargin ƙungiyar Boko Haram ne. Manyan kwamandodin Boko Haram da 'yan bindiga na daga cikin fursunonin da ake tsare da su a gidan yarin na Kuje gabanin harin na ranar Talata da dare. Ƙungiyar Ansaru ta yi barazanar fara yi wa fasinjojin jirgin ƙasan Abuja da Kaduna da ke hannunta yankan rago. A wani sauti da ya yawo a cikin dare kafin wayewar garin Laraba, an ji wasu da ake zargi 'yan ƙungiyar ne suna barazana da yi wa mutanen da ke hannunsu yankan rago saboda gwamnati bata nemi a sake su ba. Tukur Mamu, wanda ke shiga tsakani, ya tabbatar da sahihancin sautin da cewa ƙungiyar na barazanar cewa ranar Laraba za ta fara yi wa mutanen yankan rago. Gwamnatin ƙasar Saudiyya ta ƙara wa Najeriya wa'adin kammala jigilar maniyyata domin gudanar da aikin hajjin bana. Wata sanarwa da hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta fitar ranar Laraba ta bayyana cewa ƙara wa'adin zai ba ta damar kwashe sauran maniyyata da aka bari a baya domin kai su ƙasa mai tsarki. Yanzu kuma sai labarin wasanni. AC Milan ta kammala ɗaukar Divock Origi, wanda kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar Liverpool. Yarjejeniyar ɗan wasan na tawagar Belgium mai shekaru 27 da haihuwa ta ƙare a Liverpool ne a gasar Premier da ta gabata. Ya kuma sa hannu a kan kwantiragi na shekaru 4 da ƙungiyar ta AC Milan. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Maccido Marado.